Amma da gaba ɗaya Allah ya faɗi wayannan jarrabawa da zai ringa yi ta irin wayannan yau gobe, jarrabawa iri-iri. In ka fita daga ta tsaro, sai ka fada ta rashin abinci, sai ka fada ta rashin kuɗi, sai ta rashin lafiya, sai ta ɗarɗar, sai ta me, sai ta irin wannan jarrabawa. Allah ya ce wa bashir sabiri, amma a yi wa masu haƙuri albishir, don kada kowa ya ɗauka ya faɗo cikin wannan ya ce shi aka yi wa albishir ɗin nan. Allah sai ya ce annabi ya yi dokaciya, su waye masu haƙurin nan? Ya ce su ne allazina iza asabatumul musibatu, idan wani jarrabawa ko irin wannan bala'i ya same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma. Wato ba sa ratayawa wani Allah ba, kuma sa ganin laifin wani. Su ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan mutane Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, aminci, wato abinda Allah zai yi musu na yadda da su, na me da irin wannan abin alkhairi da Allah zai musu, Allah zai musu haka. Wa ulaika humul muflihun, kuma su ne masu cin nasara a nan duniya saboda sun yi haƙuri, a kiyama kuma su shiga lahira. Wannan masu haƙurin nan su ne wanda Allah a wani wajen ya ce wala nabluwannakum, za mu ci gaba da jarraba ku, hatta na'lamul mujahidina minkum, har sai mun san su waye suke da haƙuri a cikin ku, masu ƙoƙari akan al'amarin Allah, wasabirina, da masu haƙuri. Ya uwa, wannan jarrabawa yadda ta zo dole mu karɓe ta a haka. Duk abin da wani zai zo ya yi maka, zai zo ya yi ne dan ya dan kwantar maka da hankali, kamar yadda Sardauna ya faɗa. Ba wanda zai iya mayar ma da wannan asara taka. Wannan asara da aka yi ta dukiya, asara da aka yi ta rayuka, Allah ya gafarta musu. Asara ta dukiya, Allah ya mayar ya ninninka ta wata ƙofa. Tsoro da ɗarɗar da mutane suka shiga, Allah ya kwantar musu da hankula. Abin da ke damun al'umma, Allah ya mana maganinsa.